الله ربي واحد وأنا بذلك أشهد، ذا مبدئي وأصونه بالرغم ممن يجحد. الله لا رب سواه وهو المهيمن في علاه، ملك الخلائق كلها ولوجهه عنت الجباه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan majalisin namu, majalisin karatun littafin Kashfu Shubuhat, wanda ya rubuta mana littafin shine Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wannan littafi mai albarka, wannan littafin da ke karantar da mu yadda za mu warware matsalolin shirka da yadda za mu gane hujjojin 'yan shirka da 'yan bidi'a, da yadda za mu gamsu cewa duk wani abu in ba Alkur'ani ba ne ko sunna, ta hanyar fahimtar mutanen gaskiya, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka biyo bayan su suka yi koyi da su, to in ba haka ba shirme ne, bata ne, hallaka ne. A galibi kuma za mu ga cewa ko da sun yi amfani da hujja daga Alkur'an ko sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga hujjan ba tasu bace, hujja ne a gare su. Shi yasa wani daga cikin maluma, wasu suna nasabawa cewa maganan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ne, inda yake cewa ma min sahibi bid'a ya'ti bi dalilin min alkitab was sunnah illa kana dalilan alaihi wa laysa dalilan lahu. Babu wani dan bid'a ko dan shirka wanda zai kawo hujja daga cikin Alkur'ani ko sunna manzon Allah face ya zama hujja ne ba nasa ba, hujja ne a kansa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ba da misali, ya ce a lokacin da yake a Kahira, asiman Misra, a babban majalisin ilimi na zamani Al-Azhar. To amma bil asaf a wannan lokacin Rafida, 'yan Shi'a, su suke da ƙarfi a wannan gurin, in suka kakkama kujerun ilimi da hukunci da sauransu. Shi ya tarar da wani malami yana darasi, shi kawo aya inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa huwa allazi maraja al-bahrayn hadha 'adbun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. Afwan, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ya kawo wannan aya. Wancan malamin ayan da ya kawo yake fassarawa marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Da yazo fassara ayan, alhalin Allah subhanahu wa ta'ala na magana ne akan kogi guda biyu, teku guda biyu wanda suka haɗu, suka zo suka shige, suka samu haɗuwa, amma kuma kowanne ya kasance yadda yake bai sanje ba a tafiyansa. Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Wannan shaidanin malami, wannan aduwin Allah da manzo, kuma aduwin addini, makiyin addinin Allah, shi ya fassara da cewa Aliyu ne da Aisha ba zai yi su haɗu ba, ba zai yi su haɗu ba, shi dai kowa ya zaman kansa. Aliyu mutumin kirki, Aisha mutumiyar banza, wal iyazu billah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce shi ya ce masa, ya tambayi magana, aka ba shi dama, shi ya ce to ai wannan kogi guda biyun kuma daɗa Allah subhanahu wa ta'ala ai ya ce wa huwa allazi maraja al-bahrain Hadha azbun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. Ai kogin biyu ne, wannan gashi da ɗanɗaninsa na gishiri, wancan kuma ruwa mai kyau za a iya a sha mai ɗanɗane ba mai gishiri ba. Teku da kogi suka haɗu. To amma ya za ka ce Aisha ne mai kyau, mara kyau, Aliyu mai kyau? To ai Allah ya ce wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan wa tastakhrijuna minhu hilyatan talbasunaha. Daga kuma duk guda biyun in kuna samun kifi, kuna samun arziki na lu'lu'u da sauran abubuwa wanda kuke amfani da shi a nan duniya. Ashe kenan dukansu suna da amfani. Shi wannan malami ya ji kunya, shi yasa ya ce babu wani ɗan bidi'a ko kuma mutum da yake ba a kan gaskiya ba ya ɗauko hujja a Alkur'ani ko suna manzala don ya kafa hujja kan ƙaryansa, face wannan hujjan ka ɗauka hujja ne ba tasa ba, hujjan za mu ga cewa raddi take masa. To irin yadda muke gani a wannan littafi kenan, Shehul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab zai ɗauko hujjan wa'ancan mutanen ya warware, shi mu ga cewa ya hujjan ta ma koma musu ne, ba hujjan su ba ne. Za mu ci gaba da bayanin mu cikin wannan littafi. A yau abin da ke gabanmu shine inda Muhammad ibn Abdul Wahab yake tabbatar mana cewa wa'inda suka karkata suka riƙi salihai, babu shakka wannan shirka ne. Kuma yaya wanda bai yadda ba, yaya za mu masa raddi, yaya za mu kai shi har ya yadda riƙa salihan da aka yi da irin abubuwan da ake musu bautan Allah ne, bautan wani ne kuma bayan Allah, shirka ne, haɗa Allah da wani ne. Da kuma yaya za mu yi mu tabbatar musu, mu gamsar da su su gane hakan ne. Shi ne ke cewa fa'in qala ana la ushrik billahi shay'an hasha wa kalla, ni fa bana yi wa Allah shirka da komai, Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Walakin al-iltija ila salihin laysa bi shirk. Kaskantar da kai da koma da nake gurin salihai ba shirka bane, da ba da kai ko neman tsari, al-iltija altaji'u ay a'udhu, ko neman tsari gurin irin wa'annan salihan da sauransu, neman taimakonsu ba shirka ba ne. Faƙullahu, ka gaya masa, idza kunta tuqirru anna Allah harrama shirk a'zam, idza kunta tuqir anna Allah harrama shirka a'zama min tahrimi zina. To in kuma ka tabbatar ka gane cewa Allah ya harrama shirka sama da yadda ya haramta zina, kamar da muke cewa a cikin Alkur'ani bayani akan zina nawa za mu gani. To amma mu duba kuma haramcin shirka mana. Shi sa a'zamu ma naha anhu shirk, mafi abin da aka fi hani akai shine shirka. Wa tuqir anna Allah la yaghfiruhu, kuma ka tabbatar Allah bai gafarta shirka ko? Fama hadha al-amru allazi harramahu Allah wa dhakara annahu la yaghfiruhu, menene wannan abin da Allah ya haramta kuma yace bai zai gafarta ma wanda ya aikata ba? Gaya mana me wannan ya shirkan yake. To fa innahu la yadri, ko ya ce ma bai sani ba. Fa kullahu, shi ka ce kaifa tabra'u nafsaka min ash-shirki wa anta la ta'rifu. To ta yaya zaka kore wa kanka shirka, ka ce ba ruwanka ba shirka kai ba, alhalin baka san me shirka ba? Ta yaya baka san me shirka ba? To yi min bayanin me shirka. Idan baka san kai me shirkan ba, to ta yaya zaka kore ka ce baka aikata ba? Am kaifa yuharrimu Allahu alayka hadha wa yadhkur annahu la yaghfiruhu wala tas'al anhu wala ta'rifu. To ta yaya kuma zaka ce eh kai da Allah ya haramta maka, kuma Allah ya ce bai zai gafarta wannan laifin ba, to me yasa ba za ka nemi ka san me abin ba, yaya yake? Ya riga ɗaura kansa tun farko cewa bai sani ba. Eh, yi mana bayanin shirka. Na'am, a yanzu so da yawa za mu iya mu mayar da ƙwallon ɓangaren sun ce to ku yi mana bayanin me shirka.
Fa innahu la yadri, zai dai ce maka bai sani ba ne. To ta yaya za ka ƙi neman sanin abin da Allah ya haramta kuma ya ce bai zai gafarta ma wanda ya aikata ba? Ba za ka tambaya ba, ba za ka nemi sani a kai ba. Atazunnu anna Allah yuharrimuhu wala yubayyinuhu lana? Kana tunanin Allah zai haramta kuma bai bayyana mana ba? Kana ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai haramta mana abu kuma bai bayyana mana ba? Fa in qala ash-shirku ibadatul asnam, idan ya ce maka a shirka ai bautan gumakai ne shirka, bautan gumki shine shirka. Wa nahnu la na'budu al-asnam, mu ba ma bautan gumki ai. Fa qul lahu ma ma'ana ibadatul asnam, to ka sake tambayan sa menene ma'anan bautan gumki. Atadhunnu annahum ya'taqiduna anna tilka al-akhshab wal ahjar takhluqu wa tarzuq wa tudabbiru amra man da'aha? Kana tunanin cewa su masu bautan gunkin suna ganin cewa wannan kayan itacen da bishiyoyin, ma'ana abin da ake sassaka ake kera gunkin da shi, kana tunanin su suna cewa abin na halitta ne, ko yana ba da arziki, ko yana tafiyar da al'amarin da su suke tambaya? A'a. Fa hadha yakzibuhu alquran, wannan ai qur'ani ma ya karyata haka, ba sa faɗan haka. Su masu bautan gumakan ai ba cewa suke yi gunki na halitta yana azurta yana duk ba su faɗi haka ba. Wa in qala huwa man qasada khashaba aw hajaran aw buniya ala qabrihi aw ghayrihi yad'una dhalika wa yadhbahuna lahu wa yaquluna innahu yuqarribuna ila Allahi zulfa wa yadfa'u Allahu anna bi barakatihi aw yu'tina bi barakatihi. Ka gaya masa a'a, me yasa su yin haka? Ai su sun ɗauki wa'annan gumakan ne suka ƙera su, ko suka yi gini akan kabarin wannan mutumin in salihin in, ko suke yanka, ko suke kiran suke ambaton su, duk wannan ai su cewa suke yi wannan zai sa mu yi kusa da Allah, su wa'ancan su kusantar da mu, su kai mu kusa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan dalilin su Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu abin da muke buƙata da albarkansu, ya ba mu dalilinsu. To ka ce masa sadakta, ka yi gaskiya. Wa haza huwa fi'lukum inda al-ahjar, to ai kuma abin da kuke yi kenan. Wa haza huwa fi'lukum inda al-ahjar wal abniya allati ala al-qubur wa ghayriha, kuma ai nafsi shay kuke yi a yayin da kuke gini akan kaburburan waliyanku da malumanku, kuma abin da kuke kenan ai cewa kuke yi ba su kuke bautawa ba, ba su a kaza, ba su a halitta, ba su irin yadda wancan suka yi daidai ne, amma kuma kuna kwaɗayin cewa albarkacinsu ku samu kaza gurin Allah, Allah ya baku, shi sa ku kuke nufansu. Yace magana ɗaya ne. Fahaza aqarra anna fi'lahum hadha huwa ibadatul asnam fa huwa al-matlub. Kaga cikin sauƙi ya tabbatar cewa abin da suke bautan gumakai ne wa'ancan, to shi kuma fa. Wa yuqalu lahu aidan qawluka ash-shirk ibadatul asnam, hal muraduka anna ash-shirka makhsusun bi hadha? Abin da kake nufi shirka bautan gumakai ne, kana nufi kawai akan gumakai ne? Bautan gunki shine kawai shirka, babu wani abu daban wanda za a iya kira shi shirka? Shi mu masa tambaya. Mun gane an riga an fara da shi har ya tabbatar cewa wa'ancan masu bautan gumakan ai ba wai gunki ne yake halitta yake, a'a, sun kera ne kawai ko sun yi gina nan ne domin su amfanu da albarkacin wa'annan a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma haka kuke yi, saboda haka me yasa zaka bambanta? To wai waye ce maka shirka bautan gunki ne kawai? Haka kake nufi? Mu tambaye shi. Idan aka yi masa wannan tambaya, shin kana nufi bautan gunki shine kawai shirka, babu wani abu daban?
Shirka. فهل مرادك أن الشرك مخصوص بهذا وأن الاعتماد على الصالحين ودعاؤهم لا يدخل في ذلك؟ Riƙe kuma wa'annan salihan da waliyan da roƙansu, abinda ba mai iya bayarwa sai Allah, kana nufi wannan ba shirka ba ne, wancan ne kawai shirka? فهذا يرده ما ذكره الله سبحانه وتعالى في كتابه من كفر من تعلق على الملائكة وعيسى والصالحين. To ai maganan kana ba daidai bane, tunda Allah ya kira shirka wa'inda suka bauta wa Isa, suka bauta wa mala'iku, suka bauta wa salihai. Kawai ta'allakan da suka yi da su shine ai aka ce shirkan, in ba sallah suka yi musu ko azumi ba. Fala budda an yuqirra laka anna man ashraka fi ibadati llahi ahada min as-salihin fa huwa shirku al-mazkur fi al-Qur'an. Dole ne ya tabbatar maka eh hakan ne, wa'inda suka ta'allaka da irin wa'innan salihan in shirka ne, shirka ne kuma yadda Qur'ani ya tabbatar mana cewa shirka ne. Wa hadha huwa al-matlub, yace wannan shine abin da ake so ya gane, kuma mu abin da muke son mu cimma burin mu kenan. Ya ci gaba da gaya mana wa sirrul mas'ala, sirrin wannan mas'alan da muke magana a kai. Ya ce annahu iza qala ana la ushrik billah, zai ce maka ni ba shirka nake ba, don duk abin da kai kawon da ake yana so ya tabbatar shi ba shirka yi ba. Fa kullahu wa mashirku billah, menene shirka? To fassirhu li, yi min fassara me ake nufi da shirka. Fa in qala huwa ibadatul asnam, idan yace bautan gumakai shine shirka, fa kul wa ma ma'ana ibadatul asnam, ce masa to menene ma'anan bautan gumakai? Fasir hali, fassara mini me ake nufi. Fa in qala ana la a'budu illa Allah wahdahu, in yace maka ni bana bautan kowa face Allah subhanahu wa ta'ala, fa kul ma ma'ana ibadatullah wahda, ma ma'ana ibadatullah wahda, tambayi shi menene ma'anan bautan Allah shi kadai. Fassir hali, fassara mini. Fa in fassaraha bima bayyanahu alquran, idan ya fassara maka bautan Allah shi kadai yanda ya kamata, yanda ya zo a cikin alkur'ani, fa huwa almatlub, shine abin da ake bukata, to yayi. Wa in lam ya'rifhu fa kaifa yadda'i shay'an wa huwa la ya'rifu, in bai san yanda bautan Allah shi kadai ba tare da yi masa abokin tarayya yake ba, to yaya zai yi iddi'a'in, yaya zai kore wa kansa abin da bai san shi ba? Kenan mai yiwa ya yi shirka ne tunda bai san menene bautan Allah shi kadai ba. Fa in lam ya'rif fa kaifa yadda'i shay'an wa huwa la ya'rifu? Wa in fassara dhalika bighairi ma'nahu bayyanta lahu al-ayati al-wadihati fi ma'na shirki billahi wa ibadati al-asnam. In kuma ya fassara maka shirka ko kuma bautan Allah shi kadai bayan da ya zo a cikin alkur'ani, kai shi kai masa bayani da ayoyi bayyanannu wadihat, wanda Allah ya shaye mana, ya warware mana abin da ake nufi da tauhidi da abin da ake nufi da shirka. Ya ce kai shi ka ɗauki nauyi masa wannan bayani in. Wa annahu allazi yaf'alunahu fi hadha zamani bi ainihi, kuma shine abin da suke a wannan lokacin in shirkan ne. Wa anna ibadata Allah wahdahu la sharika lahu hiya allati yunkirunaha alaina, kuma bautan Allah shi kadai tare da kore masa abokin tarayya shine wannan abin da suke yi mana inkari, wanda muke magana kai suke ki shine. Wa yasihuna fihi kama saha ikhwanuhum haythu qalu, za su jinga kuwa suna iyo idan sun ji ana maganan tauhidi, ana kore shirka, zaka ji suna magana suna daga murya. Yace haka yake kaman da ƴan uwansu suka ce aj'ala al-alihata ilahan wahida, shin ya sanya duk alloli Allah ɗaya kawai? Inna hadha la shay'un ijab, wannan abin mamaki ne. Ya subhanallah. Shaykhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, kun ga yadda yake nuna mana aiki ne, in aikin ku ya zama ɗaya, ku zama ƴan uwa. Haka za su ƙi in ana maganan tauhidi suna kushewa, su ce marasa kunya, ba su san darajan kaza ba, ba su san kaza ba. Ya ce haka suke ihu suke kuka yadda ƴan uwan suke faɗa. Yanzu duk waliyan nan ba yadda da su ba. Aja'al al-alihata ilaha, bari kalman wali, bari kalman gunki, duk ɗaya ne, saboda abin yi shine a nufe su, a roƙe su, a koma gare su, a ƙaskantar da kai a gurin su, wanda ba wanda ya cancanci in ba Allah subhanahu wata'ala ba, nau'i na ibada. Yace fa in qala, in yace innahum la yakfuruna bi du'a'il mala'ika Wal anbiya wa innama yakfuruna lamma qalu al mala'ikatu banatullah. Idan ya ce maka ai mu ba mu kafurta ba don mun roƙi mala'iku, ko kuma in ya ce maka ai su kafur ba wai sun kafurta domin sun ambaci mala'iku ba ne ko annabawa, abin da yasa suka kafurta faɗin su mala'iku ‘ya'yan Allah. Fa inna lam naqul Abdulkadir ibn Allah, mu ba mu ce Abdulkadir, ma'ana ‘yan Kadiriya kina, mu ba mu ce Abdulkadir ɗan Allah ba ne, ko ba mu ce Tijjani ɗan Allah ba ne, mu ba mu faɗi wannan ba. Su abin da suka kafurta don sun ce ɗan Allah ne Isa, ko kuma sun ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, shi suka kafurta. In ya gaya maka haka, fal jawab, ya ce to jawabi shine ka ce masa anna nisbatal walad ila Allah kufrun mustaqil, wanda ya nassaba Isa cewa ɗan Allah ne ko mala'iku ‘ya'yan Allah ne, wannan wani kafurci ne mai zaman kansa. Allah ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad, Allah shi makaɗaici ne, shi ne wanda ake nufinsa da biyan buƙata, as-samad, wanda kowa yake koma gare shi a lokacin da yake son a biya masa buƙata. Lam yalid wa lam yulad, bai haifi kuma ba haife shi ba. Wannan tauhidi ne mai zaman kansa. Wanda ya ce Allah na da ɗa kafurci ne abu daban, babu jayayya kai. Wal ahadu allazi la nazira lahu was samad al maqsud fil hawaij, faman jahada hadha faqad kafara walau lam yajhad as-sura. Wanda ya faɗi wannan ya kafurta. Wannan tattaunawa mu ne da musulmi mushriki. Faɗin Isa ɗan Allah ne ko mala'iku ‘yan Allah ne shirka ne mai zaman kansa. Suratul Ikhlas, ko da ba ka yadda da suran, amma kuma ka baka inkari wancan maganan, kana ga Allah na da ɗa, ka kafurta ko da ka yadda da Suratul Ikhlas. Abinda malai yake nufi a nan kenan. Yace wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kuma yake cewa mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Allah bai riki ɗa ba, bai da ɗa, kuma babu wani Allah da yake shi ma tare da shi, babu. Fa farqun bainan naw'ain, ya ce akwai bambanci cikin wa'annan abu guda biyu. Wajalu kullu minha kufra mustaqilla, kowanne daga cikin kafirci ne mai zaman kansa. Ka hada Allah da waninsa shirka ne mai zaman kansa. Ka ce abu kaza dan Allah ne shirka ne shi ma. Kowanne amma na zaman kansa, abubuwa biyu ne daban-daban. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقه وخرقوا له بنين وبنات بغير علم. Duk dai wannan na bayyana mana cewa abu ne mai zaman kansa. Kafurai sun sanya wa Allah shuraka, kishiyoyi, abokanan tarayya daga aljanu ne. Wa khalaqahum, kuma Allah shi ya halicce su gaba ɗaya. Wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm, suka sanya masa 'ya'ya mata da maza ba tare da ilimi ba. Fa farqun baina kufrain, akwai bambanci tsakanin kafirci biyun nan. Mattakhadha Allahu min walad, abu ne daban, Allah bai riki ɗa ba. In ka ce Allah na da kafirci ne mai zaman kansa, shirka ne mai zaman kansa. Wa ma kana ma'ahu min ila, bai da wani abokin tarayya kuma bai wannan. Ja'alu lillahi shuraka wa kharaqu lahu banina wa banat, abubuwa ne guda biyu daban-daban. Wa dalilu ala hadha aidan, ga wani dalili, anna allazina kafaru bi du'a'i Lata ma'a kaunihim rajulan salihan lam yaj'aluhu ibn Allah. To wa'anda suka kafurta saboda roƙon Latan da suke yi da Uzza, kuma mutum ne mutumin kirki sananne a tarihin Larabawa, ai ba ca suka yi dan Allah ba ne, amma kuma sun kafurta. Faɗin ka cewa wa'ancan ai shirka su don sun ce dan Allah ne Isa ko mala'iku yan Allah ne, shi sa suka kafurta, magana ba daidai ba ne. To wanda suka bauta Lata ai ba su ce dan Allah ba ne. Ma'a kaunihi rajulan salihan lam yaj'aluhu ibn Allah. Wallazina kafaru bi ibadati aljin lam yaj'aluhum kadhalik, wanda kuma suka kafurta saboda bautan aljanu ai ba ca suka yi aljanu ƴaƴan Allah ba ne. وكذلك أيضا العلماء في جميع المذاهب الأربع يذكرون باب في باب حكم المرتد. Yace malum musulunci a duk wani mazhab cikin karatun fiqh ai za mu tarar da babin da yake magana akan hukuncin wanda ya yi ridda, riddar da ya don ya ce abu kaza dan Allah ne. أن المسلم إذا زعم أن الله أن لله ولدا فهو مرتد. Abinda suke nufi kenan cewa musulmi in ya ce abu kaza dan Allah ne, Allah na da ɗa, ya zama murtad kawai.
Wa yufarriquna bayna naw'ain, a'a, suna bambanta tsakanin wannan ridda da wancan kafirci da wannan ridda, abubuwa ne daban-daban, kowanne na zaman kansa. Wa haza fi ghayati al, ya ce babu bayani wanda yafi wannan haske wanda muke buƙata don mu fahimci, babu abin da yafi haka, ya warware mana komai a gaskiya. Wa in qala, to idan ya ce ma ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, ai waliyan Allah ba tsoro tare da su kuma ba su da fargaba, ba sa tsoron wani cutarwa da sauransu. Faqul haza huwa alhaq, wannan gaskiya ne, walakin la yubadun, amma ba za a bauta musu ba. Gaskiya ne amma ba za a bauta musu ba. Wa nahnu lam nazkur illa ibadatahum ma Allah wa shirkin ma'ahu, mu abin da muke nufi kawai ba wancan wanda kai ka kawo mana ba, la khawfun ba shi muke faɗa ba, mu muna magana kan bauta ta musu da ambaton su kuma bayan Allah. Wa illa fal wajibu alayka hubbahum, in ba haka ba mun san cewa wajibi na gare mu mu so waliyan Allah, mu so bayin Allah. Wattiba'uhum wal iqraru bi karamatihim, kuma mu yi koyi da su, mu yi biyayya, mu yi koyi da su, ma'ana mu nemi kamanta abin da suke na alheri na bautan Allah su ma. Wal iqrar bi karamatihim, kuma mu tabbatar mun yadda da karaman da Allah ya musu da sauransu, mun yadda da wannan karama fa ba tsafi ba, ba lalle ba ne su su san da wannan karama, daukakan da Allah ya musu. Inna akramakum inda Allah atqakum. Wala yajhadu karamat al-awliya illa ahli al-bid'a, in bid'a ne kawai suke kushe karaman waliyai, mu mun iman da karaman waliyai. Wa dinullahi wasatun baina tarfain, addinin Allah kuma tsaka-tsaki ne, ba za mu kauce ba mu zarce mu bar hanya, kamar yadda ba za mu ƙetare iyaka ba kuma. Wa huda baina dalalatayn, haske shiriya tsakanin bata guda biyu, batan ki kwata-kwata ko kuma batan ƙetare iyaka da shiga wani abu daban. Wa haqqun baina batilain, kuma addinin Allah gaskiya ne tsakanin ƙarya guda biyu. A taƙaice an warware mana, an bayyana mana cewa abin da ake yi a lokacin da ake ambaton salihai ko ake roƙansu ake koma gare su shirka ne, kuma duk wani mai hankali in aka yi masa wannan bayani ya kamata ya gamsu ya gane. Jama'a, ba kawai don ana jin wannan karatu a zama guda ɗaya zai sa a fahimci gaba ɗaya abin da ake nufi ba. A'a, karatu na buƙatar a maimaita. Kai kanka ka saka littafi a gaban malami masani don ka sani. Wannan isar da sako ta hanyar na'am za a ji, za a amfanu, amma ba madadin wa'azi kawai ba. Muna buƙatan kuma mu ɗauki littafi. Ba a samun ilimi face an saka littafi a gaban malami. Hanyar ilimi makaranta, ji kawai da sauransu bai isa ba. Yadda wasu suke ganin cewa ai kawai don yana ji yana sauraron TV ya isa, bai isa ba, dole shi ya haɗa da karatu, saboda muzakara da maimaita da nazarin irin wannan abubuwan da muke karantawa cikin wannan littafi. A haka za mu takaita karatunmu saboda lokaci yayi. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana albarka, ya ba mu kuma ilimi mai amfani, ya ba mu daman aiki da wannan ilimi, ya ƙarfafa mana gurin isar da sakonsa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.